Sai ya zama lada. Ana cewa khawasu ko suke mai da mubahi ya koma halal. Asalin cin abinci ba lada ba alaki. Amma auliya Allah ya khawasu suka bi wata hanya sai su maishe shi lada. Tunda mai kaci kasha don ka ji daɗin bautatawa Allah ka riƙe jikinka. Ba ka ci ka sha ba don ka ji daɗin bacci. Abu ya yi muni, bacci kuma. Salihatan lil ibadati. Mu koma ciki. Inda muka taso ko bi ghairi adadin ba ƙididdiga ba iyaka wala haddin bai da ƙarshe liwasi fadli saboda kyautarsa. Yana ba da kyautar da ta wuce a ƙirga. Shi ba zai ƙirga ba, kai ma da aka baka baka iya ƙirga ta. Ah, to yanzu ka dubi ba nan muka ƙirga numfashi ba. A dare da wani kana numfashi 1,000 a 24,000. Ai kaga arziki ne. Ba inda ake sai da numfashi na 100 ko 1,000 babu. Ba ma inda ake sai da shi. Kaddarawa ne da aka ce da ana sayar da kowane numfashi da ₦100. To ₦100 24,000 kam ya ƙumu. Lallai na ga karatunmu dole sai mun dinga zuwa da waya, amma fa ka ta yi. Dubu a ba wuni ba dare da wuni. Yawwa dare da wuni shine cikakke ne 240,000 dubbanni. To a shekara 360,000. Tarkashi sai kawai kasa kunne, saura kuma sai an faɗi ka ta da gaddama.
2,400,000 a yini da a yini.
A dare dai da wani
2,400,000.
ka yi saurin faɗi ka yi kuskure, amma da mai kuka ƙirga? Eh? To, kai da mai ka ƙirga? Ba maganan aiki. Ba wurin maganan aiki. Da calculator. Gara ba gaddama. Saboda haka nan ina take. Ka ƙi kaso an ka da kai. Menene naka wata irin mai tsitsiya ce. Wai madaran a ciki kuwa. Na kusa da shi ku kalla. Miliyan ka janye wancan 200,000 kace. Da wani hayaniyan ne ban iya riƙewa. Yanzu dai na ba ku gaskiya amma fa ta kalidanci. Nawa miliyan? 2,400,000 ne wancan je ya ce 40. To shi kenan a wuni kenan a shekara. Kai yan yi wata tukuna a an bi wata hanya ne. Ai an bi waccan hanya za ta yi miƙewa 360,000. In an bi waccan hanya za ta fita. Ko kuma wai dole sai kun gyara min. Har yanzu a miliyan 800? Eh, miliyan? Ok, 100 ne kai aka ce ko? 800. To, kana da shekara 40, a cire 15 an fara rubuta ma lada. Ba ka da ita dama. Bari wancan ai tashi ta babba ce ta sihiri ce kuma ya iya awon. Biliyan amma. Biliyan 34. To yanzu ai wannan ba ka ji da in ka je shekara 60 shekara kalkulator ma ta kasa ɗauka. Kaga bai kirgo to wannan ɗaya kenan daga cikin numfashin. To in ka sayo monti a wannan ka samo numfashi ko iskar da ake shaƙa, to sinadarin ciki fa da ake shaƙa shi kuma a nawa ake sa su? Ba ka wani sirri da ake shaƙa a ciki ba? Ba numfashin ne kaɗai ake shaƙa ba. Akwai wani sirri in babu wannan sirrin mutum mutuwa zai. Ko kuma kayan sirrin da ke shaƙan ya mutu. In ya mutu kaga zai tashi babu yanzu na kaga aje a sayo na kasuwa jabu. A makala haba duk wanda kaga an maka wannan kayan iska to sai gyaran Allah.
Ko yaushe ba sai gyaran Allah. Amma dai in ana jin wanda ake sa rai zai mutu to shi ne. To kaga wannan to shi kenan, wannan a haɗa guda biyu. Ko duka gabaki ɗaya da iskan da ake shaƙa da sirrin da ke ciki duka ba shi kuɗi ₦100 ka yi arha da yawa. Biliyan 800, a miliyan 800. Da 64. A nan dai na san rabi ba su taɓa ƙirga miliyan 864. In ba rubuta ba, na san ka iya rubuta. A cikin nan ba su fi rabi ba, kai ba za su kai ba. Sai dai 1 bisa 10. Kai kaji ana lissafi fa, ina ji na sai ina shirin gaddama ɗan ka da kai. Saboda haka nan yanzu dai ko kai baka taɓa ƙirga miliyan 860 da kaza ba, duk zuwa China nan naka. Anye ko da ke na zuwa ba China ko kuɗi. Kai da Allah barazana ce. Eh? Ko mai yanka shanu bai da wannan kuɗin. Saboda haka nan haka to kuma in an je sauran ni'iman ƙafa, ni'iman hannaye, wanne mai ake sa masa yake jujjuyawa, yayi haka, yayi haka, yayi haka, yayi nan, yayi sama. Babu. Akwai mai da Allah ya sa. Wani mai mai kyau sai ka shekara 70 hannunka ya miƙe ya lankwasa. 70. Sannan ka yi da shi dama, ka yi da shi sama. An ka ga dama ka yi ta lila shi kawai a banza. Ba ka tunanin ya tsinke, ba ka tunanin jijiyoyin su sakwarkwace, ba ka tunanin kaza, duk wannan nawa za a biya? A kaso ya zama mai bi gairi hisab. Bi gairi hisab. Ga ido. Cikin idon har da kala. Ba dan irin mutum in ya makance ɗin nan ba kalan ta fita sai ka ce gaba ɗaya kowa da kala, to akwai wanda bai da kala ko bai baki ido zai gani. Ya ma yi sa'a tunda yana ga duhu duhu na tafiya. Kana ganin ce ina ganin duhun ka. Amma ban gani ba, ga kan na kallon inuwa inuwa, mutum mutum. An cire sauran. Shi kuma nawa ne za a yi masa kiyasi tun kaddarawa wancan ma ba kuɗinsa ba ne ba. Amma muka tadda wani mutum ya haɗa kai da goya yana ba ni da shi. Allah ya ba wa kowa, ne bai ba ni ba. Eh, wacce ake fitarwa kuma daban can. Ita kuma in ta zauna ciki ma cutarwa za ta yi. Ba zai rayu ba to. Ɗan wannan ba mugu abin nan bakar iskan ba ta fita. Ta ai malam in ta udo ni'matallahi shine aka ce yana kyauta bi gairi hisab. In bai kirguwa, in kana kirgawa ga fili ga mai doki. Haka mutu baka san wani abin da ke cikin jikinka ba. Haka mutu. Likita ma da ya ware ya karanta ya karanta, in ya ji wuya sai ya bi ido ya ishe shi. Wancan ya bi hanci da makogoro ya ishe shi. Wancan ya bi fata, wancan ya bi jijiya, wancan ya nufi haƙori, wancan ya nufi kaza, wancan to wajen ƙirga su su karan kansu nau'i nau'in halittar. Har da wani murhu da ake dafa abu a ciki. Ya dafa shi sosai, ya dafa shi. Akwai wasu ma'aikata a cikin cikin kaman wata duniya hissiya ma, ainihin bayan an dafa abun, an dafa abun, su tace mai kyau, su ware mara kyau, kamar yadda Alhaji ya faɗi ne, ko ina akwai mai kyau akwai mara kyau. Su ware mara kyau su ajiye shi, za a daɗa tace shi a yi kala. Sannan wannan mara kyau zalla ya wuce inda za shi. Ya je can a sake masa irin wata dahuwa. Daga nan a raba shi a jiki. Wancan aka tato abin da a sake kalatowa, aka zo aka dawo aka haɗa. Sannan gaba ɗaya wancan abin da sai ya ce to ya zo ya wuce. Har sai akwai ma'aikata su ce wannan ya fita. Haka zai fita.
Ka je wani daɗi, wata lafiya. A kaga kuwa Allah na ba da kyauta bi ghairi hisab. Da an ka duba sai ka ta ƙirga ka inda ya baka 100,000, ai an baka bi ghairi hisab. Me ku ai wannan ba arziki ne ba kuɗi. Akan abun da ke jikinka wannan ba arziki ne ba. Ka duba ga nan a cikin bakinka ga wasu taɓare masu niƙa. Ga harshe wani rafi-rafi, wani famfo. Ana kwaɓa ana zuba ruwa, ana kwaɓa ana zuba ruwa. Idan ya haɗu, kwaɓar ta haɗu, shikenan sai a yi waya kan hanya, yaya ga munan zuwa. Kai ka ce hanyoyin sama, a ce a ba da numfashi umarni ya ce ya tsaya. Akwai baki a hanya. Sannan su kuma to turo abincin ya to ya wuce lafiya lafiya. Daga nan sannan wannan na wurin ice ku ci gaba da aiki ko kafin wani abu ya auku. Ɗaya da zai tsaya aiki mutuwa mutum zai. Ɗaya ya tsaya, mala'ikun nan da suke can su tsaya. A samu a yi karo da numfashi da abinci. Malam sai dai lahira. To amma duka waɗannan mutum ka je na ba ni da shi. Ba ka da shi lalle kuwa. Idan baka gode wa ni'imarsa ka gode wa azabarsa, in ji iyayenmu. Saboda haka nan bai gairi adadin wala haddin liwasi'i fadlihi, saboda babban kyautarsa. Ba naira za a baka ba kai, ba dola ba ce ba, ba karafa zinariya ba, wannan sunadarin jikinka ne kansa. Wa gina'in amma siwahu, da wadatuwa daga wanda ba shi ba, duk wanda ba shi ba. Wannan bigairi hisab kenan. An karanta na harutu ne ko? Yanzu ga ma'anar ijimali oh ma'anar ayatai abunda wa'annan ayoyi ke ɗauke da shi. Min al-munasabati allati qilat fi nuzul hadain al-ayatayn. Shi Allah mai iko. Maganan Allah da ji tafi ƙarfin maganan ɗan adam. Kaga duk inda muka kamo nan muka kamo nan ba mu zo kan ayan ba. Muna gwada to wata kyauta ce da muke ganin ta, to akwai ninkin ma wannan hissiyai ne. Daga cikin alaƙoƙin wanda suka ja aka faɗi aka ƙila fi nuzuli hataina wajen saukar wayannan ayoyi guda biyu. Galibanin dokoki wasu wani abu ke aukuwa. Idan abu a yake a yi auku a alaƙan wannan abun sai wannan dokar ta zo. Sai wannan shi yasa nan ake cewa kai al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Anna ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama lamma akhbara ashabahu, lokacin da ya ba wa sahabbansa labari anna mulka ummatihi sayablugu kaza wa kaza, mulkin al'ummarsa za ta kai gari kaza da kaza. Wannan mun riga mun san garuruwan daga mahudan rana zuwa mafaɗar rana. Lokacin ana ga kamar ne min Fargana ila Gana. Tun daga Fargana wani gari ne gaba da mai take da suna Afghan. Can ƙarshen duniya ta can nan zuwa yamma. Wannan matsiyata munafukai da kafirai haka suke je suna jin maganan annabi. Kai musulmi ka daina damuwa a ji magananka, ba Allah ya faɗi ba. Shikenan in kuskure kai, eh na yi kuskure, ni ne da kuskure ba Allah ne da kuskure ba. Eh, ni zan iya wurin maimaita abin da ya faɗi in yi kuskure. Amma maganan Allah ita haka take daidai. In kaga ka biyo ka samu kuskure to kai kayo kuskure. Ko ma baya. Idan ka duba ka tambaya ya aka yi, sai a warware ma harkar. In ka samu masani sama da kai sai warware ma. Amma lokacin da annabi yana magana da sahabbansa yana cewa mulkinsa daga kaza sai ya kai kaza.
Kamar lokacin da ya ragargaji dutse, ya ce mun ci Farisa, Sana'a ga ta can na gano ta. Ya sake rugurguza wani dutsen, haske ya tashi, ya ce ga fadan Kisra can, can cikin Rosiya. Nan su Iraki mafaranta ne. Saboda kana yi ce mulki na sai ya kai can. Munafukai suka tafi suna ikon Allah. Wai ka ji mutumin nan maganan da yake mun ci Sana'a, mun ci Farisa, gashi cikin mu mutum ba zai fita fitsari ba sai an raka shi. A haka ni kam gida zani. Sai ya aka yi an kama su. To ba wannan ba, mulkinsa sai da ya bullo ta gaba sai je yamma. A kasan an kwatanta wannan ƙarami ne. A wannan ayin ita ce munasaban faɗin wancan magana, qulillahumma malikal mulk kaza wa kaza. Fi ahaditha sihah sakhira yahudu, lokacin Yahudawa suka dinga isgilanci. Kenan kaman ka ce ya haɗa Turai ta gabas, ya haɗa Turai ta yamma. Tunda Turai ta gabas Russia, Turai ta yamma su Ingila da ƙawayenta. To mulki na sai ya mallake wa'annan, kuma an mallake su. An mallake su. Daga wa'anda aka yi sulhi da su sai wa'anda aka mallaka. Ka dubi tarihin mallakan Faransa. Mace ta kama birnin Faransa. Matar sarki. Duk duniya an san haka. Tarihin duniya na musulmai sun rubuta, ko a ce tarihin duniya na kafirai sun rubuta haka, to balle na musulmai. Tunda abu da aka yi a sarari, aka gamsa faɗa, aka gamsa faɗa wajen yamma kawai sai ga sarki Louis a hannun mace. To kaga an yi haka, kaga wani mulki da Allah ne. Inda namiji ne ma ya kama Faransa za a zauna ana abun nan. Faransa ma ta buɗe baki tana mana magana, hatta ta sa a bincike mu, hatta ta sa a menene. Mun ji suna ta tada haɗa makircin da suke haɗawa habaye a kwana a tashi. Ko a zamaninmu, ko a gaban zamaninmu, Allah zai kai damo ga harawa. Wani abun sai da karin magana, ko kuma ainihin da abin nan sara. Allah zai kai damo ga harawa tawaki. Ko bai ce ba ya kwanta ya bacci abunsa. Hey, wannan duk wannan tsalle-tsalle ku gama, ku kashe wanda za ku kashe, ku bar wanda za ku bari, ana nan lokaci ne bai yi ba. Kila ma in Allah ya yi irin idan mana da irin kwatankwacin Annabi Musa, ku za ku haifi wanda zai halaka ku. Ku za ku ciyar da shi, ku shayar da shi. Ya gama yi bi ta kan ƙarya, ya kafa gaskiya. Ko dai a ci gaba da gaskiya, a ci gaba da aiki, domin ba za a samu wannan nasara a hannun malalata ba. Ni'imar Allah in ta zo, duk wani malalaci Allah zai cire shi, ko ya halaka shi. Wanda tunaninsa ya ci, tunaninsa ya sha, sai aure, sai abun hawa, sai gina gida. Wannan ba da su za a gina ba. Allah zai kawo bayan Allah da za a gina musulunci, amma ba ta hannun waɗannan matattu ba. Ba ta hannunsu ne ba. Domin ai ba ta hannun matattu aka gina na farkon can ba. Himma ta kai ga wani shi ko gida ma baya yi, a gindin bishiya ke zama. Ina kwana gindin bishiya, idan aka ce fito, musulunci na kira, haba, in ya ɗauki rabin rumfarsa sai ya zubar can, wannan rabin ya zubar can, wannan ya zubar can, wannan ya zubar can, ya tafi shi ba dawowa. Kai ne kake tunani ka dawo, dama in ya fita ya fita kenan, sai dai kaddara ta dawo da shi. Amma bai fita da niyyan, dama bai aje ba.
Aikinsa addini da rayuwarsa da ƙarfinsa da dukiyarsa ba ta rufe masa ido ba, da irin waɗannan mutane za a kafa musulunci. Amma malalaci, maƙaryaci, munafuki, mai cin amana, waɗannan ba za su taimaki musulunci ba, sai dai su rusa musulunci. Allah ya san yadda zai yi da su in lokaci ya yi. Dole ne ka himma ka ga arna yau shine wai da himma har ina wa yarin ya makale ya kwana sama kaman gimagi. Sannan in ya farka daga bacci ya ɗauko ɗan shayansa ya kurɓa, ya ɗauko wane ne shi kurɓa, ya hura usur a miƙo masa waya. Idan muna insha Allah, insha Allah, to insha Allah na kasan ba da mu za yi ba. Da mu ɗauko hanya ba. Dole mu cire lalace, hannu na aiki, ƙafa na aiki, ido na aiki, tunani na aiki, zuciya ita kuma ta riƙe Allah gam. Wannan aiki ba shi zai ba mu ba, Allah ne zai ba mu. Sai dai ba zai ba mu ba kuma ba aiki. Ba zai ba mu ba aiki. Amma mu gama aikin mu sai Allah ya ba mu. Amma fa Allah ba zai ba mu ba ba aiki. Sai an tashi an gamsa. Sai ka duba yanzu kaga dai kai yan kai tunanin kai karan kanka kai kaɗai, ni nai karan kai na ni kaɗai ce kai. Allah ya gani ba da irin mu za a yi musulunci ba. Allah muna roƙonka ka sa mu cikin ma'aikatanka. Ka riga ka samu baka ba zuciyar. Zuciya ta mutu. Sai dai su kalla su yi dariya sai kallo. Mutum kawai ba zai ɗebi kuɗi wai ya tafi yawon duniya. Su waɗancan turawa da suke zuwa yawon duniya su ga duwatsunmu, su ga ruwanmu, su ga dazuzzukanmu, security ne. Ba sun zo ne kawai kallo ba. Oh, yan leƙen asiri ne. So ba abokan faɗa ba ne ba, ba abokan gaba ne ba, saboda haka nan sun zo su yi kallo. Suna jin labarin Hausawa, sun zo su yi kallon Hausawa. Da ƙabilun da suke zaune da su, su ga wannan, su kalli wannan, to ya kuke mulki, duk ina jin ƙarfin ku. Tunaninku ya gama sanin iya tunaninku. Daga nan sai su ɗora akan wannan tunanin. Baka gaba daga filin wasa wani security ya dawo ya ce kai ƙasashen musulmai ba za su shiga ba. A filin wasa ya gani, bai ma shiga cikin gari ba. Ya tadda yara na wasa, suna wasan harbi. Ɗaya ya harbi, ya harbi 10, ba wanda ya kuskure. Ɗaya harba ya samu kuskure, ya sake harba ya samu kuskure. Ya harba kafin aka goma yana ya yadda kwari da bakan ya fashe da kuka. Ya faɗi na kuka ina birgima. Tsohon bature ce, me ya same ka? Kake kuka haka kamar za ka mutu. Yace yi zagaya wa bature wannan ya ɗauka mutum yake magana, ashe shaiɗan ne. Shaiɗan ne mutum. Yace ai muna gasa da ni da abokina har bi 10 bai yi kuskure ba, ni ko na fara aka fidda ni. Saboda na yi kuskure. Sai ce yau ga soko, ka matsa kusa mana sai ka harba, me na kuka? Ka je kusa kusa sai ka kwaɗo shi ƙasa. Sai ce kai wawa ne dabba, yaro ƙarami, kai wawa ne dabba. Kenan kana nufin lokacin da na yi mistake ɗin nan inda maƙina ne ya tsere kenan? Shi kuma abokina ya kashe maƙiyansa. Har na ya tara kayan shi. Sai gida ya ce ko kiyaye mutanen nan ba su yakuwa. Ko mene ce daga filin wasan su na gani. Sannan ba a sake dawowa ba sai shekaru aka sake turo wani ɗan leƙen asiri. Ya zo kallo gari yana yawo a kan titi ya ga wani tsoho na kuka. Ya ce dottijo mai ba ka kuka? Sai ce wata ce da nake so ta ce ba ta so na. Ya sake ɓarkewa da kuka, habba ya haɗa kayansa sai gidan. Yana gaya wa report lalle da kawai a tashi a shiga yanzu za a kada mutanen nan. Tunda sun koma soyayya.
Daga aure sai fati. Fati mai karatun Qur'ani ina fati. Shi kasan ba Qur'ani, to Qur'ani kake karantawa, amma tsakaninka da Qur'ani kamar sama da ƙasa. Me na fati? Bacin rai ya gangaro, yanzu ka fahimci yanzu akwai aiki a gabanka. Ka kalli kafirci sai dai kai kuka, ka kalli bidiyoyi sai dai kai kuka, ka duba matsayin Allah cewa aka ce ma an fidda Allah daga ƙasashen Turai ya riske ƙasashen musulmai, shi ma an jiga ta Allah an kusa fidda shi. Ba kwanan nan ake zanga-zanga ba, ana ina wanda bai son Allah ba ka zo ka fidda nau harkan ya fi ƙarfi mai addini. Tutoci suka ɗaga, tutoci marasa addini. Ai ba rikicin zai baka haushi ba, irin tunanin mutanen kawai zai baka haushi. Kai ba mai mulki ne ba, amma ka kalla ce a ɗauko wanda zai rusa masallatan mu gaba ɗaya. Kun manta yadda aka yi lokacin su Kalmas? Rosiya 1 bisa 9, a ce ko 1 bisa 10 a 100 duk musulmai ne. Goman nan musulmai, tara musulmai ne, wancan ne ɗan ɓalle. Duk aka abu na in kaji irin yadda akwai malaman da in aka kashe su kashi ake a kansu kawai, sai a haƙa daidai inda suke ɗin na a ƙasa. Ko ‘yan firsin da aka kulle musulmai ku dinga kashi a kansu har ya mutu. Mun karanta littafin da yadda abun ya gudana. Shi ake so a maimaita yanzu? Malam, mutane ba su da addini, hatta ba su san me kafirci ba, ba su san illan kafirci ba. Bayan Qur'ani na ce muku, malam, ku daina ganin suna nuna muku imani, idan kuka wuce suna cizon hannu ne. To gashi an waye gari Yahuda suna izgilanci wa manzon Allah. Wal munafiquna, munafikai dama ka san munafikai tare suke da Yahudawa. Wanda duk kaga ina sha'awan Yahudawa yana sha'awan Nasara, ha munafiki ne. Min ikhbarin rasuli, daga wannan labarin da annabi ya labarta, bidhalika mustaba'idina lahu ghayatal bu'd, suna ƙaryata annabi iyakar ƙaryatawa. Li jahlihim, saboda ba su san Allah. Amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Wa kufrihim, fa anzala Allah ta'ala hataini al-ayatayn, kuma sai da suka auka zamanin annabi. Zimnar raddi ala nasarar Najarana, daidai lokacin ana raddi wa kiristocin Najarana. Fa amarahu an yaqula, Allah sai umurci manzonsa ya ce, Allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha. Wannan shine dalilin saukar da aya. Saboda haka nan aka tunatar da annabi ainihin ga yadda lama kun ga yau min babi aura. Gaskiya muna sako-sako da tauhidi da amalul qulub. Ko da kuma kila wanda zai je koyar da tauhidin shi ma bai san tauhidin ba. Bai san sunayen Allah ba, bai san sifofin Allah ba. Faqidu shay'i la yu'tihi. Ga naharu can. Zakara al-Qurtubi anna an-Nadr ibn Shumayl qala man qala ainihin qala man qala du'a ne duk wanda ya ce Allahumma faqad da Allah ta'ala. Da Allah ta'ala bi jami'i asma'ihi kulliha. In ka ce Allahumma kawai ka tsaya nan, ka roƙi Allah da gaba ɗayan sunayensa, ba wai ɗari ba ɗaya ba, ɗari da sauran. Sai dai nan yana da bukatan faɗin maganan da shi'uri da hudurul qalbi. Amma yadda muka ɗauki Allah da yadda muke kiran sunan Allah, to mu muke yi ba da haka muke muke ya kama da iskilanci. In ka ga mutum zai kira sunan Allah, Allahu Akbar. Ba ma Allahu Akbar ɗin ba, Allahu fa Babu abbreviation. Allahu akbar. To wani ba ma akbar sai dai ce Allah ya tafi ruku'i. Allah ya tafi sujada. Kafin tun da bai yi daga tsaye ba yadda aka ce sai da je ƙasa Allah bakinsa ya je ƙasa kaga akbar sai ya riƙe shi. Me naka na saurin? Ina kake so za ka je? Me manufanka? Allahu akbar. Labudda ka ce Allahu akbar. Akbar ɗin nan ya fita ba maganan sauri ba maganan gaggawa. Ban san ba mai dunkumewa shi ma haka. Abinda ake nufin an ce a bayyana ka ji yadda kunnenka, ka ji yadda na dab da kai. Allahu akbar duk na kusa da kai ya ji Allahu ya ji akbar. Ka ji wa kunnenka ya ji maganan da ka faɗi. Shi ne bayyanawa. To amma wai mutum ba zai iya tsaya ya tantance yadda yake kiran sunan Allah. Yau ka duba ba za ka ji ana kiran mai mulki a yau ba. Irin wani suna me sunan ma ne kafin a kira sunan ma ɓata yake. Malamu da sani ne ya iya. In za ka wani sanata kirari. To akwai wani ma ina gadin ban san kanin a ciki ba, wannan ne babban ko kanin. To akwai wani ma menene ho ne ko o ne? To ka gani sai dai a ce maka kaza amma ba za ka wai kai amma Allah bai isa ka kira shi da sunan da yake so ba. Ka zo kiran sunan Allah ka ce Allahu akbar. Akbar din ba zai fito ba. Ka ji kunyan Allah. Allahu akbar. Na me ka fara daga tsaye. In ka faro daga tsaye zai je daidai. Sujada za ka je ka fara daga tsaye Allah kafin ka je ƙasa ma ka gama. Sun da tsofaffi sai sun lankwashe sun miƙe kafin su kai ga sujada. To kako inda ka ka taso da hannunka da wannan abin ba ka gani wasu sun horar da kansu da kafar da hannun suke dukan juna tare. Ka je ya tafi daidai. Amma wancan in ya ce Allahu akbar wani sai ya sakwarkwace ya saki bakinsa. Ina ta tunani akan wannan magana, nakan ce muku ni kaman bana na fara sallah. Ina ga sallolina da na yi baya kawai dai ya ce Allah ya rufa asiri. In ka tashi misali a ce maka Allah lalace ne idan ka zo masallaci kana tafiya da kyar da kyar ƙarasa can ga wani wuri bai cika ba da kun bar ni nan ma yayi tun da so nake ina sallah zan fice. Saboda Allah na fito daga nan haka kuma ku kai ni wancan ƙofa. Wanda shigo masallacin nan da nai kaman dole. Dole ne ma in an za a fassara su da lazimi. Ina son tsaya nan nan kusa. Mata an suka shigo suna son nan nan ƙofa yanzu zan fita ba sai kun matsa min ba ana gama sallah na fice. Saboda kana ni ba zan shiga can ciki ba tsakani da Allah. Ranar a gaban gawa fa muna na daidaita sahu na je wajen tunda in ba na je wajen matan. Rana wata za ce shi wuce an fa gama cika ta ce a nan zan shiga nan yayi nan yayi. Bayan nan ya cika har an koma can amma ita ina nan yayi a gaban gawa tun da kaga ta zo wannan sallar gawa wani nata ne. Amma ba zan je can ba. To a ce tun da ka zo a gajiye ka zo a tsansi da haka nan mutum ya sake ya rab rab ba nau'in annashuwa ba nau'in jin ƙarfi murna an zo inda za a samu sama da yadda ake murnan karɓan albashi. Dama ya za a saka ce Allahu akbar.
La Allahumma rabbana wa lakal wallahu Allahu ya Allah rabbana wa lakal rabbana. Don Allah ya kalmar nan take. Eh? Rabb kawai za ku ce bi. Rabba ina da shadda. Allahumma, kun ga wanda suka bar Allahumma, ku dubi asarar da suka yi ga ma wani abin nan. Ana ce Allahumma, in ka ce Allahumma ka roƙi Allah da dukkan sunayensa. An haru ne aka faɗi? Ko? Bari in sa masa alama. Qurtubi ko? Yace Allahumma faqad da Allah ta'ala bi jami'i asma'ihi kulliha. Amma kana zaune, amma kana ganin kai gaba da tabbas duk wanda ka kira yayi, amma wanda ya ce Allahumma ba daidai yake da wanda ya ce Rabbana walakal hamdu yayi ma mai kyan. Rabbana walakal hamdu yayi dai, amma wannan na gaba da shi. Don ya ce Allahumma, duk wani suna na Allah da yake da shi ya roƙe shi da shi. Kasan kuwa na asara idan yanzu wai in ka gama wai ba za ka ci masa jahilai ba. Amma in ka fara gano ku jahilai za ka ce gaskiya ne, yanzu ne ma muke gane mu jahilan ne. Kada ka ɗauka kana da kwali. Har yanzu tun da ka samu kwali dukkan komai ka iya. Karatun addini ake koya muku aure? In ba karatun rashin kunya ba. Karatun jara'a. Karatun ka ci mutuncin na sama da kai. Don ba ma nuna gyara ne ba, inda za ta ce ka fi kowa ɓarna a tafiya, amma kuma kana cewa maɓarnata. Nan ne kai kuma shi kai kuma karatun da shi ɗaya ɗora ka kenan. Ba ka faɗin kabbara daidai. Allah, kana gadin faɗin Allah, rabbana walakal hamd. To don haka Allahumma kaga ga yadda yake, don haka na zuwa a lalace da menene kamar dole aka yi ba. Kila hi isa Allah ke magana idza qamu ila salati kusala. Ai ka san ko duk me rabbana walakal hamdu ko kuma Allahu akbar. Bai ma kai Allahu akbar da Allah goshin sa a ƙasa. Kako ya zo ya gaji so yake ai sallah na shaf shaf ita shi fita. Shaf shaf a fara sallah raka'a biyu kyawawa, amma kafin na ƙarshe an koma gidan jiya yadda ka zan ka ce assalamu alaikum, a sake iƙama ga abin da kuka yi. To in muka yi haka kuma zai kai mu ga wani matsayi, idan aka yi kuskure yanke sallah yake. A ina annabi ya faɗi a yanke? A ina, a ina, a ina, a a zai ga ba su haka, amma akwai baƙin ciki yan uwanka ne. Idan suka shiga matsala ba za ka so haka ba. Kila albarkacin tunatar da su Allah ya tuna maka kai ma. Ba karantawa ne ba yanzu ba mun faɗe shi ba mun gwangwaje bari ka ganin an jima za a yi sallah. Yawanci baragadansa ya dawo. In yayi ɗaya aka yi sa'a ba wanda ya kusa da shi, daga ba sai aka ya zo ya bi, amma duk da ya samu yan baragada to za a ci gaba da gudu. Amma an yi ɗaya aka yi sa'a na kusa da shi na Allah ne kuma masu kula ne, to za ka komai ya yi daidai. To saboda haka nan ina ne inda na tsaya ainihin asalin ayan Allahumma ko shi ne can wanda na gama aina na harko sannan ban ji ba? Akwai saura? To Allahumma in mutu yi du'a da Allahumma za a yi shi dukan haka ne. Da Allah ta'ala bi jami'i asma'ihi kulliha. To kai bai idame ka. Bawan Allah baiwa Allah saurin me kike? Ai ya kamata ki isarwa da Allah cikakken sako. Tun da dai akwai abin da ke nema, ba wai takowa a zo masallacin shi kenan ba. Sai an yi yadda Allah ya ce, an yi saboda Allah, an yi wannan abu yadda annabi ya nuna. An ya kula zalika a cikin nema ban din ba. Wa qala al-Hasan al-Basri, Rahimahullah. Allahumma tajma'u du'a. Shi kalman Allahumma ta tattaro du'a'o'i duka. Kaga duba inda Allah ya tsara mana. Idza qala al-imamu sami Allahu liman hamidahu faqulu Allahumma rabbana wa lakal hamd. Sai ga wani sun yi bincike sun dawo, wai an tantance sun gano in an ce sami Allahu liman hamidahu, kai ma ka ce sami Allahu liman hamidahu. Masallacin ya burkuce. In ka burkuce ka zo kana faɗa ya ma dariya, jahili. Jahili ce, yara ku dai duba da ni da kuɗin za a gano jahilin a cikin mu. Kai da jishi wannan jin ba kai sallah irin wannan masallacin ba. Ko yayi bacci ne? Ina jin kamar na sanar in ka yi sallah irin wannan masallacin? Sosai fa na gaji sosai, in ka tashi sai ka birkice, idan kai liman ne sai ka rasa yadda za ka yi. Za a ce maka ka ce Allahu Akbar, kai tasbihin da ka ce sami Allahu liman hamidahu, sai ka ga mutum uku ko mutum huɗu su ma sun ce sami Allahu liman hamidahu da gayya. Sai dan Allah ya baka nutsuwa sai ka cije. Daga ce to an samu matsala yau a masallaci. Wani ma gaba ɗaya zaka ji ana cewa kana magana su ce maka jahili. Saboda haka nan a haka Hassan al-Basri ya ce Allahumma tajma'u du'a. To yanzu dai naharu ya kare ko? Na'am.
Ai wannan tun da an san darajar ta. Amma addu'o'in da suka zo da rabbi rabbi za a ji rabbi.
A kai kuma sai ka yi bidi'a dai. Ko ka bikin dabun ka ne. Duk du'a inda ya zo a rabbi ka bar shi haka inda ka gan shi. Rabbana atina fid dunya hasana, babu Allahumma ko. Kwakwai. Eh? To sai ka bar shi yadda Allah ya faɗe shi, ka bar shi yadda manzon Allah ya faɗe shi. Me na ka na ƙarawa? A barin gama da wannan. Kullum ka daina tunanin za ka ɗauki wannan hikima ka ƙara ta a can, wanda ya faɗi wannan shi faɗi a can. Don haka ba ka yi tunanin to ko mantawa ya yi nan bai Allahumma ba ni bari in yi shi. Ka kiyaye za ka yi wa Allah gyara. Ka kiyaye za ka yi wa manzon Allah gyara. Yana sani in shi ne da kansa ya ce yanzu ku daina yin wancan ku yi wannan, an gama. Ko kuma ga wata formula daga gare shi, duk wani rabbana da kuka gani ku sa masa Allahumma. Wani lokaci mutum feleke zamewa kan kai shi ce Allahumma, amma zamewa ce. Du'a'in da ya zo daga annabi ba shi haka. Sai dai in kana karatu ka gano a wani wuri ya ce yanzu wannan shi ya fi kyau ku daina yin wancan. Wannan ka lura malamai ne suke bayani masu bincike akan lugar, akan nahawu, akan menene. Suka ce Allahumma ɗin nan mimun ɗin nan ita ta kofe ya. Da shi nan inda ka gan shi. In kai ne kace za ka yi ta tsince tsincin du'a inda aka ce Allahumma shi za ka dinga bi. Kamar wannan da aka ce Rabbana wa lakal hamdu, sai ka ce na zaɓi ne Allahumma zan dinga cewa tun dai da akwai. Ba shi kenan ba, ba tare da ka ce musu ku daina Rabbana wa lakal hamdu ku tsaya a Allahumma. Ba ka ce musu haka. Na'am.
Ai bayanin malam don malamai suka ce maka suna sun za su rabbana wa suka ce amma inda fara ne.
Ba dole ba ne ba. In ka ce in mutum ya ce Rabbana wa lakal hamdu sai dai ta sigan ga wannan an ce ya fi kaza. Kila ban san kai ko kana da wani wuri na falalan wancan ba, amma dai wannan ga abin da mun san Imamu Tabari, Qurtubi kai malami ne. Bi ma'anar kalima, ka ko ba za ka daidaita maganar malami da jahili ba. Jahili aikinsa ta kalidanci ya karanta abu yadda yake. In yana da wani ilimi zai ba ku shawaran kaza ya ba ku. In ku babu wannan abun shine daidai. Hai addini babba ne, sai a hankali, sai da takatsantsan. Ku kallo min can, amarahu an yaqula zalika li yu'tiyahu ma wa'adahu. Ya ba wa annabi umurni ya faɗi wannan magana dan ya bashi abun da ya masa alkawari da shi.
An masa alƙawari daga mahudan rana addininsa ya kai yamma. Ga Yahudawa isgilancin da suke, ga munafukai isgilancin da suke, ce ba komai, ci gaba da wannan. Za ka ga abin da aka yi ma. Isa kaga ko a nan Allahumma nan yana da girma. An ya kula kuma sannan ba faɗinsa shi kaɗai ba, dole ya zo daga zuci. Wanda ya zo a harshe bai da amfani, baya tasiri sai maganar ta zo daga zuci. Kuma duk maganar ta zo daga zuci, mala sai ta doki jiki. Idan kaga kana karatun Qur'ani, Qur'an ba kai kuka ba, Qur'ani ne bai je zuci ba. Amma da daga zuciya yake kullowa, malam sai ka canza tsayuwanka, sai ka canza tunaninka, sai ka canza jikinka, sai ya canza. In dai zuciya ya kullo daga zuciya, to zai zama daban. Amma in kawai kana tunanin haruffan, kana tunanin haddanka, kana tunanin daidai ɗinka, kana baya tasiri. Ai za ka ga wanda ya fi gwanan cewa da yawa da wuya ka yana kuka. To wannan dole ka rabu da gwanan cewa da yawa, ka tsaya tsakiya. Liwatiyahu ma wa'adahu bihi min ittisa'i mulki ummatihi, na faɗaɗan sarautan al'ummarsa. Kaga nan wannan ma qul Allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha, ainihin du'a'i ne na mallakawa al'umma ƙasa, al'umman annabi. Hatta yasbila mulka Farisa wa Roma, har ya haɗe mulkin Farisa da Roma. Kaga kenan da nan da gani Farisa futawa kenan. Rome tirai ko? Ina mai fasara ne Muhammadu Sani mai fasara. Kai ko wanda baka cikin masu fasara. To amma da aka san tirai ɗin ko yanzu an ce ba tirai ba ne ko menene doso ne ko waye. Da sa hakikata la adari ai oh Biden ko na littafi. To Biden ko bandin kai yi dai kuma bandin ko saboda gobe ya faɗi ba turanci ne bandin. To kaga mamallaka wa'ancan ‘yan yamma ne, wannan ‘yan gabas, to za a bashi mulkin su. Tun kullum aka ce maka Farisa, to dangin fitawa, dangin ‘yan fito. Wancan kuma dangin masu sana'a abun nan ne, fashi ne ko, inda bandit ba abokan yaƙi ba fitinannu a gari ba, to haka. Warro. Waliyarudda ala dalali annasara, don ya mai yayi raddi batan kiristoci fi ta'alihi Isa alaihi salam. Banda wa'incan duka, domin yayi abun nan yayi raddi wa bautatawan Isa, ta'alihi Isa alaihi salam. Don Isa ba Allah ba ne ba. Idil ma'budu, don ma'budu bi haqqin almustahiqqu lil ibadati wata alaihi, wanda ya cancanci a bautata masa, a yi masa da'a duna siwahu, man huwa malikul mulki kullihi. Wa ya dace a bautatawa? Malikul mulki kullihi. Shi ne dace a bautata masa. Amma in ba mamallakin sarauta ba, ba a bautata masa. A bautatawa ɗan fashi. Duk wanda yi mulki ba na Allah ba, ba na manzon Allah ba, ba na musulunci ba, ɗan fashi dai kawai. Kuma faɗan da yake yana faɗa da Allah ne haika. Tunda Allah ke riƙe da wannan, Allah ke mallake da wannan, kuma Allah ya halicce su, ya zo yi kane kane. Shi ne zai yi mulki. Ga tsarin da ya kawo, shi ne zai yi mulki. Ba littafin Allah ba da ya halitta wurin. To kaga wanda ya ce ga tsarin da ga littafin da za a bi saɓanin na Allah, bai yadda Allah nake da ƙasan ba. Inda za a bi shi ta iya iltizami, ma'ana ka yi magana a kautan maka da ita. A juya ta akasinta, in aka ci gaba da akasawa abun baya kyau.
Wa yatasarrafu fihi wahdahu, yi mai yin tasarrufi a cikin shi kaɗansa. Allah wannan shi kamata bautatawa ko yin wajaba. Yu'ti minhu ma yasha, yana bayarwa daga sarautan nan abun da iga dama ya bayar liman yasha. Wa yanzi'u mimman a'atahu ma yasha, yana karɓe abin da ya ba su, abun da ya ga daman karɓewa. Wa matasha a kuma yayin da ya ga dama. Za ga mutum ina nan gina zaune kawai haka kawai ne zai ce to fita mana daga nan, mun cire ka mun sawa ne. To Allah ne ya kaddaro haka. La yahulu duna tasarrufihi ha'ilu, la yahulu ha'ilu. Wani mai shiga tsakani ba zai iya shiga tsakani tasarrufin Allah ba. Abinda duk Allah ya ga zama zai mayar da shi kaza, zai koma kaza. Idza arada shay in yaqula lahu kun fayakunu hadha shay mata sha'a. Wala yaqifu duna ita'ihi aw naza'ihi waqifun. Wala yaqifu waqifun kenan. Wani mai tsayawa ba zai tsaya ba duna itahi, ba shi ba wanda Allah ya kaddaro, aw naza'i ko ya hana cirewa. Ba wani mai tsayawa ya ce mun ga mai karɓan maka mulki. Ba wani ba zai tsaya ba ya ce ma ga mai baka mulki, mulki kake so to har abada. Allah ne bai baka ba. Wallahi malam, dole wanda ya tsaya tsakani in ma ya mutu ayi abun, ko kuma ina raye za a yi abun, ya tozarta bayan bai samu ba. Ya izzu dhalila, Allah ba yana ɗaukaka wanda ake ganin sa kaskantacce. Isa ba ka raina kabila, ba ka raina mutum da inda ya kullu, sai dai jahili wawa kaske ma a jahilci. Ainihin a duk inda kake Allah na iya baka mulki. Yana iya ba ɗan ƙauye hana ɗan binni, yana iya ba ɗan binni hana ƙauye. Yana iya hana babban ƙabila a bawa ƙaramar ƙabila. Saboda kanan haka ba a duba yare ba, a'a kawai Allah ne ya izu zalila matasha. Ka duba ƙabilan can Fir'auna wanda yake takewa fa. Kun san Fir'auna ya taka, ya iya takawa, amma sai Allah ce gashi dan mun turo don a izzanta al'umman da ake rainawa. Ta ku izzadu da abu ma ya kai ƙarshe sai ya zo yau Allah ya yi yaƙin da kansa a fili. Tunda da aka tattaro ƙwari-ƙwarin cikinsu, ‘yan bala'in cikinsu aka tsumbula su cikin ruwa. Duk suka mutu. Idan yanzu kuma fi su ɗaukaka a lokacin da kun fi su manyan mutane, tunda ana faɗa da kuwa da, amma zaɓaɓɓun ƙasan kaf wanda suke ƙwarin ƙasan haka ji aka kashe su a ruwan sanyi. Ko ɗoyi ba za a ji ba. To a teku yaushe za ka ji ɗoyoyi? Ba sai da gaggawa na tafiya ba. Inda ruwa ya ruwa. Ga tana kan ruwa ta tafiya sa hatta rube kifi na bi na yaga. Sai dai to haka fa aka yi musu. Lokaci guda suka zama abincin kifi. Illa arne ɗaya da aka cire. Wannan a nuna ikon Allah. Wannan arnan a san cewar shi ne fa. Domin irin waɗannan arnan idan aka kashe su jahilai suna su ce wannan ba zai mutu ba. Ina nan ya tafi wata ƙasar. Bai mutu ba, ina nan sai ta bautan shi. Amma kaga mushin da kanka an ɗauko shi an ajiye a gidan tarihi. Matasha wa yadhillu al-aziza, Allah na kaskanta buwayayye gagare ko gagarau. Matasha sai baka isa ba, baka isa ba balle haka gagara. Biyadihi alkhair, kaf alheri na hannunsa. Eh, bai yi ba, ya sa ai kafiri mulki ba dan ka sake alqur'ani ba. Alqur'ani ka bari, kada ka yadda akwai sharaɗi. Yanzu sharaɗin da za a yi ga tsari an yi, in kafiri ya haushi zai yi, in munafiki ya haushi zai yi, in arne ya haushi zai yi. Ai kaga wannan duk ɗaya ne.
Kafirin ake bi kawai. Amma so samu ne kai ina ka shiga ka ɗauke kafircin nan ka jefar ka kawo alƙur'ani da sunan manzon Allah ka ajiye, ka yi jaruntaka. Bala inda muka shiga mu muka janyo wa kanmu. Duk da an fi ƙarfinmu aka kashe mana iyaye, aka juya shekara nawa da juyawa ya fi 100. Mulkin ɗan Bello za a ce ko a'a Tahiru ba Bello ba ne ba Tahiru. Ina ga ya ta sama shekara 200 ko ba kaɗan. Eh? 100 da ɗoriya. To a je 100 da ɗoriya duk duniya sun tashi sun karɓi gwamnatocin su sai mu. Duk duniya sun samu yanci sun koma inda suke so su ɗora abin su, amma banda musulmi, shi musulmai na kwance. Wanda wannan littafi da suka sa mana mu jefar da shi da hannun hagu. Mu ɗauko asali sama da ƙasa shi aka yarda da shi. Don mu muna da addini, ba duniya muke nema ba, ba shiga muke nema ba, mu bautan Allah ya kawo mu duniya. Ba ruwanmu da kowa asali. Amma aka shigo bana aka ɗauke littafin mu aka jefar da shi, har maganganu da ake cewa ma daban-daban ce duniya ba za a zauna lafiya ba sai an yi abu biyu. Na farko, ƙur'anin nan littafin Muhammadu a ɓatar da shi. Na biyu, a baje Ka'aba. Don ita ce kamar sheƙa za a ce ko gidan rinansu, muddin da wannan ɗakin suna tattaruwa a tare da shi to ba za a iya kawar da Muhammadu ba sai an cire shi, domin suna lashe da wannan, suna haɗe da wannan. A majalisar dokoki aka faɗi, ba wai magana ce ta ɓoye ba. Ba za a zauna lafiya ba a duniya a kawar da Muhammadu da addininsa sai ran da aka binne littafinsa. Sai ran da aka rusa ɗakin nan aka baje shi da ƙasa, aka ɓatar da wurin. An ne daga anna a majalisar ya ɗauko ƙur'ani. Duk da majalisar sun ƙur'ani yana hannu su ya kwaɗa shi da ƙasa ya ce wannan ɗin banza. Shi ne zai hana mu a ɓatar da wannan? Ɗaya tashi daga cikinsu mai ɗan hankali hankali ce mahaukaci ne kai. Ba don mahaukaci ne ba ba za ka faɗi wannan ba ka kwaɗa shi da ƙasa ka ce ainihin wannan ɗin bai. Wannan da ka kwaɗa da ƙasan ɗaya ne daga cikin biliyoyi. Ba rubutu ma maganan ba, cikinsu sun haddace shi. Yaushe za ka bi a duniya ka tsince mahaddata Ƙur'ani? Ai ko aiki ya ganka. Kila kwanda wanda yake zai ƙarar da duniya, wanda shi ma ba mai yiwuwa ne ba, ya da ya kashe wanda zai kashe. Kafin tashi ta same shi, kafin ya kai ga abin da ke nema. To saboda haka nan ta ina za ka binne Ƙur'ani? Shi ne suka tashi suka ce za a iya binne shi ta hanyar gazawul fikiri. Duk mai karatun Ƙur'ani a hana masa muƙami a duniya. Yanzu kiman karatun Ƙur'ani bai da, hatta bai da wani ma ko takarda ma bai da takarda ta kirki. Tunda za ka duba ainihin in ka zo masu karatun musulunci. Da yayin da ake karrama musulunci takarda ta farko fiqhu da tauhidi, tunda ƙashin bayan mai karatun addini shari'a. Takarda ta biyu tauhidi da mantiq, duk da gaure-gaure da musulunci, tauhidi da mantiq. Takarda ta uku shine alqur'ani da tajawidi da ulumul qur'an da hadisi da mustalahul hadis. Gaba ɗaya takarda ɗaya ce, ita ce paper 3. To yanzu amma bar maganan jerawa ko a jere ka san musulunci, a'a haka takardun suke. Yaushe za a ce a darasi a haɗa maka ƙur'ani da hadisi da mustalahul hadisi da usulul fiqh duk gabaki ɗaya ce maka takarda ɗaya ce, banda ma wannan da ma mantiq a ciki, sannan wa'incan da ta yaushe za ka karanta wa'innan haka san wannan abu sai dai ka ƙuƙuncina. Ko da yake da malamanmu na farko alhamdulillah illa ba ta bayyana ba, kafin su je wannan makaranta sun karanta musulunci kam.
Iyaka an je ne a koya musu rubuce-rubuce, a koya musu magana da baki, a koya musu kaza, amma duk abin da ake karanta sun gama shi. Muna da malamanmu waɗanda muka zauna da su mun yi karatu a wurinsu. Ɗaya ina ce mana Dr. Yahaya Ahmad yake wallahi ya je lokacin da SAS ma Larabawa ne ke koyawar wanne ne suka ce gaba ɗaya na je makarantar ban samu fa'idan kalma ko ɗaya ba. Dukkan karatun da suka yi. Na karanta shi tun da ɗan ƙarami. Sai ce to Allahumma illa namuzajun. Yace kalmar namuzajun ne na koya a makaranta. Tun da ba ma larabci ce bai ta. An ce namuzajun sai ma ma'ana mun namuzaj ce al'amsi. Shi aikin banza. Bai je makarantar ba da ya haddace shu'ara, ya haddace ainihin menene na sarkin walanke ruwan nan muƙama. Wannan waƙe-waƙe ɗan duraido, ɗan waye, ɗan waye, ɗan 10 da ɗan 20 da ɗan 1000 ma in akwai. Fa alfiya waye duk ya gama su, ajin rum ba a magana wa duk ya gama karanta sannan je makaranta. Yau ku ga makarantar addinin musulunci ana fassara maka ƙala. Ƙala ya fassara ma. Kai wasu suke ta zuwa yau. Ƙala ce ya ce, ya ƙulu ce yana cewa, ƙul ce ce subhanallahi. Kai kuma malamin addini ne yanzu? Biyadihi alkhair. Na shiga na harin ko? Ko ina dab da shiga. To yanzu daga nan ku tsallaka ku jira ni a naharu. Musallami ba ko. Da zama? Rabin za a haɗu. An ce ma an shirya tafiya ne. Ba ce min mai tafiya ba, ga gawa gawa can. Ga suna a jere. Na'am, a ina muka tsaya a naharu? Na uku. Washaru can da aka ce a ainihin me yake da suna biyadihi alkhair. Sai aka ce washaru biyadihi. Illa ba a bautatawa Allah da sharri. Amma halittansa ne. Yayi shi ne don wani abu. Aidan wa huzifa litatlub al-maqama.
Zalika saboda misalin an cire sharri ne don da abun da ake nema alkhairi, aka ce biyadihi alkhair, ɗayan aka ƙyale shi, ɗayan ma daga gare shi ke zuwa. Domin Allah ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yuridu. Kama inda aka ce sarabila taqikumul harra. Ai ma'ana sulkuna, riguna da suke kare ku daga zafi. Sai aka tsaya iyana. To ai kaga akwai sarabilu taqikumul barda. To haka. Ta mu koma can inda muka taso. La biya da ghairihi, ma'ana alkhairin kaf a hannunsa yake, ba a hannun wani ba. Ai kaga wannan ma yana daga cikin kuskure ka tsaya kana roƙon wani. Idza sta'anta fasta'in billah. Kada ka je kana neman wani mutum yi maka, balle ka ƙwallafa rai daga wurinsa zai zo. Amma a zuci dai ka tabbatar da Allah ɗai zai baka. Saboda haka nan tunda Allah zai baka, in ma ka nema baka samu ba, za ka ce shine bai bani bani canza wani wurin. Yufiduhu ala man yasha. Mai alherin mana yana kwarara shi akan wanda iga daman kwararawa. Wa yamna'uhu amman yasha, yana hana shi ga wanda ya ga daman hanawa, kuma babu inda zai je ya same shi. Ko ka ba Allah ba inda zaka samu, dole sai ka dawo gare shi. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yulijun nahara fil layl, yana shigar da wuni a cikin dare. Wala ya baka naharu, ya zama babu sauran rana. Babu sauran rana. Yanzu ai kaga ba sauran rana da daddare ne yanzu. Kaman ba a yi rana ɗazu ba. Wa yulijul layla fin nahari, yana shigar da dare a cikin wuni. Fala ya baka laylu, babu sauran dare. Kaga ya haɗe shi gaba ɗaya, ina dare yake ce ina ya shiga cikin wuni. Mazharu yin haka ɗin nan, shigar da dare a cikin wuni, shigar da wuni a cikin dare, min mazahiril qudrati almujibatu li uluhiyyatihi. Yana daga cikin siffofi daga siffofin ikon Allah wanda ke wajabtar da dole shi kaɗai za a yi wa ɗa'a. Wa ta'atuhu wa mahabbatuhu, da yi masa ɗa'a da sonsa. Shi ne kaɗai mai wannan aiki. Yanzu nan muna nan tukuyi cikin duhu. Malam awa 10 nan muna cikin rana. Muna cikin rana faital, muna ganin komai. Wasu lokacin sai ga dare ya zo ya rufe komai. Kaga nan yana nuna sai yadda Allah ya da mu a fili. Ko muna son wani nan haka zai kare, ko muna son daren nan haka zai kare. Ashe gaba ɗaya dole mu mai da lamari ga Allah. Allah ya fi ƙarfin mu na juya mu yadda yake so. Kawai rayuwarsa ya bar mu ne. Yana santa wanda ya mutu Allah ya kashe shi. Wa yadkhulu sa'atin min al-layli, wasu awoyi na shiga daga dare. Fi sa'atin nahari wa yaqsuru al-layl, daren sai ya ragu. A yanzu na jin dare fi yawa ko? Daren sai aka yi bacci kai bacci yana nan. Amma rana na zuwa yanzu nan zaka neme ta ka rasa. Wa yatulu nahar, wani lokaci wunin ya tsawo. Wa yadkhulu sa'atin minan nahari, sa'atin minan nahari, wasu awoyi na wuni na shiga fil laili fa yatulu layl kama tala nahar. Shi ma wannan mazhar min mazahiril hikimati. Ya fi yadda wannan tsawon wannan, ya fi yadda wannan abun ya zama ba iri ɗaya ba. Dole ko nan ana neman yadda za a faɗakar da kai. Ka je kai Allah da iko yake. Ka ajiye kaza yanzu ba haka yake ba. Ka ajiye kaza kaza yanzu ya juye. Fila ana cewa kamar yadda iltifati ke faɗakar da mutum. Ana tafiya ana magana, shine mai kaza, shine mai kaza, shine wanda yi kaza, mai yin kaza, mai yin kaza. A ƙarshe sai mutum ya ce Allah kai kaɗai nake bautata. Kaga kana magana wanda baya nan, Sai gashi magana ta zo gashi nan a gabanka. Wannan zai sa ka faɗa kai ka sake koma baya. Ko an yi kuskure ne. Ana ce maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya haka abun ya juye. Ai kaga tunda maliki yawmiddin sai iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in, idan sai aka juye. Kana magana da wanda baya nan, shi sai gashi ya juye kai. Kaga nan zai sake baka tunani wajen wannan tunanin da kake a wannan, sai ya bullo maka fahimta kaza, fasaha kaza, wane ne kaza. Mazharun min mazahiril hikmati wal qudrati war rahma. Yakhruju al hayya min al mayyit al insan. Allah na fitar da rayayye, wato mutum, daga matacce, minan nutfati wan nabatati, haka tsirai masu rai ne, min alhabba, alhabba matacciya ce. Wa yukhriju min almayyiti, yana fitar daga mai rai, min alhayy, daga mai, yana fitar da matacce daga mai rai. An-nutfa yana fita daga mutum, min al-insani alhayy, kuma gashi matacce ne shi. Wal baydatu qay min ad-dajaj jajaja. Wal kafirul mayyit, kafiri matacce ainihin min al-mu'min al-hayy. Wal aksu, mu'min al-hayy ya fito kafiri kuma ya bullo daga kafiri. Wal aksu kadhalika. Hadhihi mazahiru rububiyyatihi. Wannan siffa ne daga cikin siffofin aikace-aikacensa al-mustalzimatu lil uluhiyya, mai wajabtar da dole a yi masa da'a. Wannan mai wannan aikace-aikace, mai wannan tasarrufi, dole a bi tsarin da ya tsara, dole kuma a yi masa da'a. Wanda an waye gari jikinka ka kalla baka da komai a jikinka, komai haka ka gan shi. Hai, in aka haifi ɗa ba kaza, to dole aka za a zauna aka yi shi. Annahu al-ilahul haqq la rabba ghaira wa la ilaha siwahu. Wa bidhalika ta'akkada amrani, da wannan abubuwa biyu suka yi ƙarfi. Al-awwal anna Allah qadirun ala i'ta'i rasulihi ma wa'adahu. Allah na da ikon bawa manzansa abin da yi masa alƙawali li ummatihi. Roma da Farisan zai mallake su tun mahudan rana zuwa mafaɗanta. Wa kada fa'ala, kuma Allah ya yi haka. والثاني نبي أن عيسى عليه الصلاة والسلام لم يكن إلا عبدا، با وني بني إلا باوا مملوك لا يقدر على شيء، مربوبا لله، halattacce ne, rainanne ne ga Allah, bil ubudiyyati wa sharrafahu bir risala. Allah ya ɗaukaka annabi Isa da manzanci, wa ayyadahu bil mu'jizati. Wannan shine ma'anan ayoyin nan guda biyu. Hidayatul ayataini, na ɗaya fadalud du'a'i bi hatainil ayataini, falalan yin du'a'i da ayoyin nan guda biyu. Bi an ya qara'ahuma al-abdu, bawa ya karanta su, ya karanta ayoyin nan a ainihin kafin in ce oto a haɗe yake. Rahamanu duniya wal akhirah wa rahimahuma. In ka karanto ayoyin menene? Qulillahumma malikil mulki ko da wancan tulijul laila fin nahari. Mutum idan ya karanta wa'annan ayoyin kamar yadda hankalinka a cikin karatun ka gane, in baka gane ba to ka tambaye ni ko kada ka dame wani lokaci ka ce rubuta min su, ce yanzu kana mai ka samu ɗan uwanka ya gane, ni kuma ku sauƙaƙa min, sai ya rubuta maka su. Amma ya nuna maka su ga suna alƙur'ani, qulillahumma da menene tulijul laila. Kaga idan ka karanta qulillahumma tulijul laila sai ka ce rahmanud dunya wal akhirah, ya mai kyautan duniya da lahira, ya mai jin ƙayin duniya da lahira, wa rahimahuma, mai tausaya masu.
Tu'ti minhuma man tasha wa tamna'u man tasha. Kana bayarwa daga wannan duniya da lahira wanda kaga dama, kana hana wanda kaga dama. Iqdi anni daini, ka biya min bashi na. Ga masu bashi nan barkatai. Mutum ya sha bashin, kila ma wani ya fidda rai. To ka tsaya ka ji karatun nan da kyau, tun da kai musulmi ne, ga littafin Allah. Ba sai an baka ba, Allah ya baka, iyaka a karanta maka. Kuma kai za ka je ka karanta, ba za ka ce bari ba wani karanta min ba. Kai ba bawan Allah ne ba? Ka karanto qulillahumma malikal mulk, sai ka karanto tulijul layl fi nahari har zuwa ƙarshen ayoyi. Daga nan sai ka jingina wannan du'a'i ne shi. Rahamanud dunya wal akhirah wa rahimahuma. Tu'ti minhuma man tasha wa tamna'u man tasha. Daga nan ka ce iqdi anni daini. Allah ka biya min bashi na. Ga Qur'ani, me yasa muke cewa Qur'ani ya zama a hannunka? Ballantana a ce ka je ka nemi lokacin da Allah yake karɓan du'a'i. In an kasa dare uku, maganan mashahuriyan, to na ƙarshen lokacin Allah ya biyo ka har duniya. Ya turo manzo ya sa karantar da kai. Gashi ya turo manzon Allah ya koya maka wannan du'a'i, ya zo da kansa kuma yana ce ina mai roƙo na in bashi. Ga roƙo, iqdi anni daini. Ko bashin da Allah yake bin ka ya isa. Ka duba kana da salloli, shekarar ka kaza sallolin sai dai Allah ya kiyaye. Ba ɗazu nake gaya muku ba, ina ganin kamar bana na fara sallah, sallan ma na ga ba ta yi ba, ina kallon abubuwa da nake kallo ke kai. Wallahi ba mu bautata wa Allah yadda ya dace a bautata masa ba. Ba mu tsaya mun yi wa Allah roƙon da ya dace a roƙe shi da irin wannan siffar. Idan muka je roƙorin halitta mukan yi ladabin da ba ma yi a gaban Allah. In ka je gaban sarki basarake babba, ko ka je gaban irin.